إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya nufe mu da haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahya Jingir, a wannan birni na Jimeta da ke jihar Adamawa a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan yammaci na 21 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekaru 1443 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 22 ga watan April, wato watan huɗu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekaru 2022 daidai. A yau ranar Juma'a ga munan mun haɗu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, kuma muna ƙara addu'a ma jagororin wannan jiha ta Adamawa, musamman mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, iyayenmu maluma da shugabannin addini da limamai da ke faɗin wannan jiha mai albarka, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugabanni ko shugaban ƙungiya na jihar Adamawa, da kuma daraktan agajin jihar Adamawa, da 'yan jaridunmu da jami'an tsaronmu da kuma 'yan kasuwanmu da kuma jagororinmu, uwa uba kwamitin tafsiri na wannan jiha. Muna addu'a gaba ɗayanmu, kowanne daga cikinmu, Allah ka fi mu sanin bukatun juna, Allah ka biya mana albarkacin Ƙur'ani. Muna roƙonka maɗaukakin sarki Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari, musamman ga munan a cikin goman ƙarshe. Dukkan bukatunmu na alkhairi muna tawassuli da karatun Alƙur'ani, Allah ka biya mana, ka yaye mana dukkan kunci da bakin ciki a rayuwarmu ta duniya da lahira. To alhamdulillahi, muna cikin wannan sura ta Suratul Furqan, wadda kuma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka faro karatu a jiya. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Na'am. To bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mana yadda halin waɗanda suka riƙe wasu iyayen giji wanda ba Allah ba suke kasancewa a lahira, ko da mala'iku ne.
Da yake ba a bautata musu, idan waɗanda suka riƙi mala'iku ababen bauta suka mutu, hakanan waɗanda suka riƙi wasu salihan bayi kamar waliyai waɗanda aka tabbatar da cewa su waliyan ne, wadda ba a musu bauta don su ba Allah ba ne, Allah shi kaɗai ake ma bauta, ko kuma suka riƙi annabawa kamar Annabi Isa alaihi salam, wadda yake shi annabin Allah ne, shi ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. A wannan yanayi ainihin wato tashin alkiyama in ta tsaya, Allah zai tambayi waɗannan da aka riƙa iyayen giji, ma'ana aka riƙe su ake bautata musu, shin su ne suka ɓatar da bayin Allah waɗanda suka yi musu bauta, su suka ce su yi musu bautan nan? Ƙalu, a lokacin su waɗannan mutane, in mutane ne na ƙwarai, in kuma gumaka ne, in kuma mala'iku ne, za su ce: "Subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, ma kana yanbaghi lana wato an nattakhidha min dunika min awliya." Bai dacewa gare mu, mu kanmu, ba wai mu a riƙe mu ba, mu ma mu riƙe wani koma bayan Allah ya zamo shi ma ubangiji ne gare mu. Allah, ka san ba mu yi wannan ba, mu ba ma shirka, ba ma haɗa kowa da Allah, kuma ba mu yadda cewa mu ɗinnan a yi mana bauta ba, don ba mu yi umarni da haka ba. A wannan lokaci Allah sai ya gaya mana cewa sai suka ce: "Walakin mattatahum." Sai dai su waɗannan da suka riƙe mu ko suka bautata mana, to Allah, ka jiyar da su daɗi, ka sa su a cikin kafirci, wato ma'ana sun shiga cikin kafirci da su wa aba'ahum, da kuma iyayensu kafin su, suna ta jin daɗi, ga wadata, ga walwalar duniya, duk ba abin da Allah bai musu ba. Hatta nasu dhikra, har suka ainihin mance da tunaka, ma'ana har suka bar kaɗaita Allah shi kaɗai da yi masa bauta da ainihin yi masa biyayya. Wa kanu qauman bura, suka zamo ainihin mutane waɗanda suke halakakku, wadda rayuwarsu ba ta yi musu amfani a nan duniya ba. Don haka yau a lahira ga ranar da ake karɓan sakamako, amma su ba su da sakamako, don saboda sun yi abin da ba za a saka musu ba. Sun riƙi wanda bai da sakamako, shine wani Allah wanda ba Allah ba. Don haka wanda ya bi Allah shi ke tarar da sakamakonsa tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ya ce: "Fakat kazzabukum bima taquluna." Hakika waɗannan da kuka riƙa iyayen giji, ma'ana kuka riƙe su a matsayin allolinku, kuke cewa su suka ce ku bautata musu ko kuma su kuke bautata mawa, Allah ya ce to gashi sun ƙaryata ku, bima taquluna, game da abin da kuke faɗi cewa su ne iyayen gidanku. Yau sun ce ba su san ku ba, ba ruwansu da ku, ta kansu suke yi. Hasali ma ni ma sun kaɗaita ni da bauta, sun san babu wani ubangiji sai ni, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce: "Fama tastati'una sarfan." A wannan lokaci su ainihin kafirai ba su da ainihin wato wata mafaka ko inda za su gudu su je su ɓuya, wala nasran, kuma ba su da ainihin wato wanda zai taimake su, wanda zai hana Allah ya musu azaba, tunda dai an yi ta ta ƙare. Sun bautata ma wani Allah, wani Allah kuma ya ce ba shi yasa su yi masa bauta ba. Don haka babu inda za su gudu, babu inda za su ɓuya, babu inda za su fake. Ana filin tashin alkiyama ne, ba wani mai taimakon su ya hana Allah ya yi musu azaba don ba su tuba, sun mutu akan kafirci. Saboda haka a wannan lokaci Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Man yazlim minkum," wanda duk ya zalunci kansa a cikinku, bi kufrin minkum, wato wanda kafirci a cikinku, ya ma'asharal mu'minin, ya ku taron mu'minai, duk wanda ya zalunci kansa, ana jan kunnen mu kenan, kada mutum ya sake ya cutar da kansa, ya riki wani Allah ko waliyi. Waliyi bawan Allah ne, in ma waliyin ne na gaskiya, shi ba Allah bane, ba mataimakin Allah bane, ba abokin Allah bane. Allah bai da ƙane, bai da wa, bai da uba, bai da ɗan uwa, bai da dangi. Haka nan mala'iku, in su aka riƙa ake bautata musu, su ba Allah bane, su bayin Allah ne, waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tutur da'iman ba sa saba wa Allah akan abin da yake umurtan su, kuma suna aikata abin da ke Allah ke umurtan su a kowane lokaci. Don haka su da suka Allah ya sifanta su da wannan sifa, to ba shi zai nuna maka cewa su ma mataimaka ne ga Allah ba. Allah bai buƙatar mataimaki. Mala'ika bawan Allah ne, halittar Allah ne, Allah ne ya yi shi, ya kallafa masa aikin da zai yi. Annabawa duk yadda suka zo da mu'jiza, su ba alloli ba ne, bayin Allah ne. Kamar Annabi Isa alaihi salam, wadda aka haife shi babu uba. Kasancewarsa da ya zo duniya ba tare da mahaifi ba, sai dai mahaifiya, to wannan ba shi zai nuna maka cewa ai baban nasa shine Allah ba. Allah bai da ɗa. Mu mutane mu muke da bukatan ƴaƴa, saboda muna bukatan su taimaka mana a yayin da muke da bukatan taimako. Don haka ka mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ainihin ya zalunci kansa, ya riƙi wani Allah wanda ba Allah ba abin bauta, nudhikhu, za mu ɗanɗana masa azaban kabira, wata irin azaba wacce take mai girma, finnar, a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ababen bautan suna da yawa. Wasu na riƙon annabawa, wasu mala'iku, wasu shehunnai, wasu waliyai, wasu tsuntsaye, wasu rana, wasu wata, wasu taurari, wasu kuma son zukatansu. To kowanne ne dai ka riƙa wanda ba Allah ba, ka shiga ƙofar da ba ta ɓullewa. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa:
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون.
To anan sai
وكان ربك بصيرا.
Anan sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi raddi, ya mai da martani ga suwa? Ga waɗancan da muka wuto karatunsu a baya, waɗanda suke cewa wai wa mali hadar rasul, me ya samu wannan manzo ne kan wani irin manzo ne, yana cin abinci kuma yana shan abin sha kuma yana shiga cikin kasuwanni yana saye abin da yake da buƙata. Wai in manzo ne ai ba zai yi haka ba, tunda su ma mutane ne. Ya za a yi wanda ya zo da saƙon Allah kuma a ce shi ma yana cin abinci irin wanda suke ci? Inda da gaske manzon Allah ne, to da shi ba zai ci abinci ba, ko da zai ci ba irin nasu ba. Da ba zai sha abin sha ba, kuma ko da zai sha ba irin nasu ba. Da ba zai rinka zuwa kasuwanni ba don sayan abin buƙata, sai dai a sauko masa da wata taska daga sama, a ciki yake ci, a ciki yake samun abin biyan buƙata, kuma a aiko mala'ika tare da shi, in dai shi manzon ne na gaskiya. To shine Allah ya gaya musu cewa wannan riyawa da suke yi da da'awar da suke yi cewa in dai manzon gaskiya ne ga yadda suke so ya kasance, ai ba su za su gaya wa Allah yadda zai yi da wanda ya aiko shi gare su don su yi imani da shi ba. Allah shi yake aiko wanda ya ga dama da kuma tsarin da ya ga dama. Shine Allah yake cewa wa ma arsalna qablaka, kuma ba mu aika ba gabaninka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, minal mursalina, daga annabawa, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face su ɗin nan su ma suna cin abinci kama ta'akul, kamar yadda kai ma kake ci. Wannan kamar yadda muka yi bayani, amsa ne, raddi ne ga waɗancan waɗanda suka yi waɗancan maganganu da muka ambata a baya. Haka nan kuma wa yamshuna fil aswaq, kuma suna ainihin tafiya cikin kasuwanni don sayan abin da suke da buƙata, don su ma mutane ne, ba wasu mutane ne daban ba. Don yanzu misali kaga inda a ce manzannin daban suke, komai nasu daban ne, ba irin na mutanen da aka aiko su zuwa gare su ba, nan ma sai su samu tawili su ce, ah, to mu da ake so mu yi imani mu yarda da abin da Allah ya aiko su da shi, to ya za a yi kuma su daban mu daban? Arne kenan.
Saboda haka duk inda ka kawo dalili, shi kuma zai ƙoƙarin kawo kushewa ko kuma musanya abin da yake na gaskiya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Kuma Allah ya ce muka sanya ainihin sashen ku ya zamo ainihin fitina ga sashe. Ma'ana, kafiran da aka aiko musu manzanni ko manzo ba su yi imani da shi ba, zuwan manzon nan da rashin imani da shi gare su fitina ce. Hakanan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fifita akan waɗanda suke ainihin wato ba su yadda da hukuncin Allah ba, fitina ce a gare su. Saboda haka Allah ya ce mukan sanya ko muka sanya sashen ku ya zan fitina ga sashe, wani maɗaukaki ne, wani makaskanci ne, wani kuma wato wadatacce ne, wani kuma fakiri ne. Saboda haka kowanne dai wato jarrabawa ce ga ɗan uwansa. A tasbirun, mun yi haka ne don mu jarrabe ku, shin za ku yi haƙuri? Za ka yi haƙuri da halin da Allah ya ajiye ka a ciki? Za ka yi haƙuri in talauci Allah ya kallafa maka da talaucin nan ana gwada ka ne? Za ka yi haƙuri idan ka rasa masoyinka ko masoyiyarka ko ɗanka ko mahaifinka? Jarrabawa ne. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqal mauta.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Madaukakin sarki ya ce albarkoki masu yawa sun tabbata ga Allah, alladhi khalaqal mauta wal hayata, wanda shi ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, domin ya jarraba ku, dan ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, shin cikin ku waye mai kyautata aiki ne? Rayuwar kanta jarrabawa ce. Idan ka ga mutum da dukiya, an jarrabe shi. Idan ka ga mutum da lafiya, jarrabawa ce daga Allah. Wanda aka ɗora mishi rashin lafiya, shi ma an jarrabe shi. Wanda yake cikin talauci, shi ma jarrabawa ne. Wanda ke da mulki, shi ma an jarrabe shi. Wanda kuma shi ake mulka, talaka, to shi ma an jarrabe shi. A ga shin shi shugaban nan zai yi adalci, shi wanda ake shugabanta zai yi biyayya, wanda aka jarraba da rashin lafiya zai yi haƙuri, wanda ya rasa ɗan uwansa zai yi haƙuri ya ɗauka cewa wannan ƙaddara ce ta Ubangiji. To gaba ɗaya rayuwa jarrabawa ce. Babu wanda zai ce yana zaune lafiya lau, hankalinsa a kwance. Duk yadda mutum ya kai da matsayi, ko ya kai ga ilimi, ko ya kai ga duk abin da ɗan adam yake da buƙata Allah ya bashi, to akwai abin da kuma ke damunsa a rayuwa. Ba ma taɓa rabuwa da waɗannan jarrabawa sai mun shiga aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna da rahamarka. Allah ya yi mana wannan ne a tasbirun, shin za mu yi haƙuri? Za mu yi haƙuri ma annabi sallallahu alaihi wasallam, da bin annabi sallallahu alaihi wasallama, da bin dokokin musulunci, domin wani aka jarrabe shi to sai ya rasa imaninsa. Allah ka tsare mu. Allah ka ji kan shugaban malaman jihar Borno. Yanzu nake gani a wani clip ɗinsa aka yanke, yake cewa duk yadda za mu shiga tsanani ko wahala ko a jarrabe mu, kar mu saki wannan addini. Allahu akbar. Saboda haka duk yadda za a jarrabe mu, duk yadda za mu shiga jarrabawa, duk yadda za mu gamu da bakin ciki ko damuwa ko tsangwama, mu riƙe Allah, mu riƙe Allah, mu riƙe Allah. Allah yana tare da masu bautata masa. Allah yana tare da bayinsa. Allah ka tabbatar da mu cikin bayinka na ƙwarai. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kana rabbuka basira, kuma Ubangijinka ya kasance mai gani ne, bi annahum la yasbiruna, cewa su ba za su iya yin haƙuri ba, ala zalika, akan jarrabawa in an jarrabe su da ita, sai su juya baya su ainihin ɗora yin kuka suna raki kamar an ɗora musu duniya aka. Amma duk mai imani in an ka jarrabe shi yakan komawa ne zuwa ga Allah, sai jarrabawa ta zamo alkhairi a gare shi, domin ya yi haƙuri sai ya ci moriyarta duniya da lahira. Allah ka nufe mu da yin imani da yadda da kai duk lokacin da ka jarrabe mu, kuma ya Allah kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Allah ya ci gaba da cewa
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
To dama kamar yadda muka yi bayani, wato kullun shi maƙiyin Allah ƙoƙarinsa ya ta kawo dalilai waɗanda za su zama hujja a gare shi cewa in ana so ya yi abu kaza to a yi masa kaza ko kaza ya faru. To shine Allah yake gaya mana cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, kuma waɗanda ba sa ƙaunar saduwa da mu, kyakkyawar saduwa gobe kiyama, ma'ana su tashi suna mutanen kirki su gamu da rahamar Allah. Duk wanda ka ji ya sifantu da irin wannan sifa, to su suke cewa laula unzila, wato ma'ana don menene Allah bai saukar alaina a gare mu mala'ikatu, wani mala'ika, wato ma'ana wanda zai zo shine manzonmu ba, shine annabinmu ba. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. In aka sauko da mala'ikan ma, kamar yadda muka faɗa a baya, za su ce to ya za ana so su yi imani kuma za a kawo musu mai ba su tsoro wadda ba irin halittarsu ba? Kaga nan kuma sun samu wata ƙofar. Nan kuma ga wanda aka aiko ɗin sun san shi manzo ne daga Allah, ɗan uwansu ne, amma kuma suke kawo dalili cewa in dai da ana so su yi imanin, ai da mala'ika aka aiko musu kai tsaye. Allah ya sauwaƙe. To sun mance shi manzon tun da ɗan uwansu ne kuma sun san shi, wa ake aiko masa da wahayin annabci ɗin? Ba mala'ika ake aiko masa ba? Kuma sun mance cewa ai Allah yakan zaɓa ne daga cikin mutane su zama manzanninsa, ba wai kowa ne ke zamowa manzo ba. Inda kowa zai zama manzo shikenan kuma ba amfanin a yi ta wa'azi wa mutane. Ai kowa sai ya rinka samun saƙon kai tsaye daga Allah, a yi ta masa wahayi. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka wai don me Allah maɗaukakin sarki bai saukar da wani mala'ika wanda shi ne zai rinka ainihin ba su labari da saƙon Allah maɗaukakin sarki zuwa gare su ba? Ko kuma inda ana so su yi imanin, aunara rabbana, ko kuma kai inda ma Allah da yake so kake cewa yana so mu yi imani, inda da gaske ne, ai da mun gan shi kirikiri, da shi za mu gani. Allah da kace ya aiko ka ɗin ya gaya mana cewa to ni ne Allah, don haka ku yi imani tun da kun ganni. Kaga wannan mutanen Annabi Musa sun faɗi haka kafin su. Allah ya sawaƙe. Saboda haka duk yadda ka yi da wadda bai da rabo a lahira, ba za ka iya gamsar da shi ba. Duk abin da ka fito da shi ba wai ƙirƙiran kanka ba, dalili daga Allah, shi kuma sai ya kawo nasa dalili na son zuciya. Allah ka tsare mu. Wai suka ce to kuma in ana so su yi imani, to yanzu Allah ya zo da kansa su gan shi, in sun gan shi za su yadda. Allah ya ce laqad istakbaru, hakika sun yi girman kai, fi anfusihim, a cikin kawunansu, wato ma'ana daga barin imani, inda suka yi wannan tambaya cewa suna son ganin ubangijinsu. Wa utuwan kabira, kuma sun yi ainihin wato sun zo da tsaurin ido, kangara ta ƙarshe, babu shaƙiyanci da rashin albarka da bijirewa da taurin kai kamar mutum ya ce wai yana so ya ga Allah. In ba rainin wayo ba, yau a ce an tura maka masinja daga kotun alkali don an raina Allah, sai ka ce ba za ka zo kotun ba sai ka ga alkalin da kanka, za a ƙyale ka? Allah ya sauwaƙe. Saboda haka rainin ya kai raini, rashin ganin girman Allah ya kai matuƙa. Allah ka tsare mu daga wannan irin bushewar zuciya. Allah maɗaukakin sarki sai ya ba su labari ya ce da su:
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
To tunda sun ce suna son ganin mala'ika ko, to akwai inda za su ga mala'ikun ai, amma ba alkhairi ba ne gare su. Allah ka tsare mu. To shine Allah yake cewa yauma wa huwa yawmul qiyama, wato ran tashin alqiyama, yarawna mala'ikata, ranan da za su ga mala'iku.
Kafirai za su ga mala'iku kashi uku. Kashi na farko shine lokacin da mala'iku suka zo ɗiban ransu, za su ga zabaniyawa, mala'iku masu fusgan rai da ƙarfi, marasa tausayi, don suna cika umarnin Allah. A wannan lokaci za su gansu. Sannan a cikin ƙabarurrukansu, lokacin da aka zo musu tambaya, man rabbuka, ma dinuka, wa ma nabiyuka, za su ga mala'ikun a cikin kabari, amma ba gani na murna ba, ba gani na farin ciki ba. Haka nan lokacin da aka yi taron alkiyama, aka tashi aka gargada su, don kamar yadda na gaya muku, mala'iku suna dukansu ne, suna koransu zuwa wuta. To a lokacin ma za su ga mala'ika. To amma cikin guda uku nan, wanne ne na farin ciki a ciki? Babu. Lokacin da ake ɗiban ransu suka ga mala'iku waɗanda ba na rahama ba, na azaba, shine lokacin farin ciki? Ba shi ba ne. Lokacin da mala'iku suka zo kabarurrukansu don su yi musu tambayar kabari, a lokacin da ba su da amsa, lokacin farin ciki ne gare su? A lokacin farin ciki ba ne. Ko kuma lokacin da aka tasa su gaba da tsinuwa, za a shigar da su cikin azaba matabbaciya madawwamiya, ko shine lokacin farin cikinsu? Kaga kowane gani da za su yi da mala'ika ba lokacin farin ciki ba ne. Amma muminai fa, duk sanda mumini zai ga mala'ika lokacin farin ciki ne gare shi. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Lokacin da aka zo karɓar rayukanmu, mala'ikun rahama suna ainihin tausar mu, suna ainihin wato tausasa mana har a cire ran ba mu sani ba, insha Allah. Lokacin da muke kwance a cikin kabarurrukanmu, yayin da za su zo yi mana tambayoyi, dama abin da Allah ya tsare mana ne, kuma Allah ya sanar da mu, kuma zai sanar da mu a lokacin. Allahumma thabbitna inda su'ali munkarin wa nakir.
Amin.
A lokacin ga mu tabbaci cikin ikon Allah, babu karkarwa, babu firgici, babu damuwa. A tambaye ka waye ubangijinka, Allah ya kaddara ka bada amsa. Allah ka sa mu dace. Menene addininka? Wane ne annabinka? Mecece alƙiblarka? Insha Allah duk mun wuce waɗannan tambayoyi, mun amsa su, an gama da izinin Allah.
Allah ya sa.
Kaga shi ma ganin farin ciki ne, saboda babu hayaniya, babu tashin hankali, cikin natsuwa insha Allah. Haka nan ranar da mala'iku suke mana zagi, suna gaba muna biye da su a baya, za su kai mu masaukanmu, matabbatar mu insha Allah gidan aljanna, shi ma ranar farin ciki ne. Mun yi daidai da kafirai? Mun yi daidai da masu musun aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba mu yi daidai da su ba. Saboda haka a wannan rana Allah ya ce yau mai raunar mala'ikata, ran da su suke ainihin ganin mala'iku inda mauti, a lokacin mutuwa, la bushra, babu farin ciki a wannan lokaci tare da su, yau idin, a wannan rana da za su koma zuwa ga Allah, lil mujrimin ay lil mushrikin bil janna, wato ma ainihin ga mushrikai waɗanda suke masu laifi, ba su da farin ciki, ba za su samu aljanna ba. Waya quluna, mala'iku za su rinka faɗa musu, hijiran mahajura, haraman haraman, ana nesanta su daga rahama. Haramun ne gare ku ku ga wani sassauci ko ku ji wani daɗi, an nesantar da ku, an nesantar da ku daga rahamar Allah, ba za ku same ta ba. Yanayin fada su ga mala'ika kenan cikin fushi. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka wanda ya riƙi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da Alƙur'ani, ɗan gata ne. Ya Allah, da mazanmu da matanmu da iyayenmu da haularmu gaba ɗaya, Allah kar ka taɓar da mu, Allah ka ɗora mu akan siratul lahil mustaqim.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
To wannan shine yanayin da kowa zai tsinci kansa a ciki. Allah ka ba mu da sauƙi. Allah ya ci gaba da cewa
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
To a wannan lokaci, tunda a duniya ai suna ganin sun yi aiki ko? Watakila wani yana da kirki, yana da kyauta, wani kuma yana da zumunci a cikinsu, amma ba su yarda da Allah ba. Sai suka mutu. Da sun mutu da imani, da wannan aikin da suka yi a duniya nagartacce da ya zarce, sun ci moriyarsa gobe kiyama.
Amma aikin sun yi shi ne kawai suna ganin kamar aikin ƙwarai suka yi, amma ba su da imani, don haka ba za su ci moriyar aikinsu ba. Allah ya ce sai mu ainihin wato gabatar, mu ainihin wato tattaro abin da suka aikata na aiki, ila ma amilu, zuwa ga abin da suka aikata, min amalin, na daga aiki, khairan fi duniya, wanda yake na alkhairi a nan duniya, faj'alnahu, sai mu sanya shi, fil akhirati, a lahira, haba'an manshura, ya zamo ainihin kamar ƙura wanda yake ainihin a warwatse kawai, ya zamo ya bi iska. Sun yi aiki babu sakamako. Ai an yi imani, kai mutumin kirki ne, an yadda kana da zumunci, kana da tausayi, kana da kyauta, kana da kirki, amma ina imaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Don haka muna kira ga duk wanda Allah ya sa mutumin kirki ne wanda ba musulmi ba, in yana son ya ci moriyar kirkinsa a lahira, ya dawo ya musulunta. Allah ka sa mu dace. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
To, ga mu kuma an zo kanmu insha Allah. Allah ya ce ashabul jannati, ‘yan aljanna su ne mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau idin, a wannan yini, wa huwa yawmul qiyama, shine ranar lahira, khairun mustaqarran, suna da ainihin masauki wanda yake mafi alkhairi. Allahu akbar, Allah ka sa mu dace. Wa ahsanu maqila, kuma suna da guri wanda yake na kishingida don barcin hutawa, irin da rana an yi aiki an gaji ɗin nan, suna da wanda yake mafifici wajen alkhairi. Ku duba, wannan yana gwada mana kenan cewa duk abin da ɗan adam yake da buƙata na hutu a duniya wadda ke natsar da shi, to a lahira akwai fiye da shi. Duk abin da ka saba ko kake da buƙata ko kake da sha'awa, to a lahira matuƙar ka bi Allah za ka samu fiye da abin da kake buri ka samu a lahira ɗin. Allah ka samu dace. Shi yasa kullum ake gaya mana cewa aljannan nan fa, ya uwa musulmi, da muke ta neman ta, Allah ka bamu, akwai abin da ido bai taba gani ba, zuciya ba ta taba tunanin cewa akwai shi ba ma a rayuwa gaba ɗaya, to yana gidan aljanna. Kunne bai taba jin labarinsa ba cewa akwai kaza da kaza da kaza. Duk yadda za a baki labarin gidan aljanna ko a baka labarin gidan aljanna, to labarin bai isa ya wadatar da kai ko ke ba, sai in ka mutu kawai ka shiga ka gani. Allah ka ba mu aljanna. Saboda haka yan uwa musulmi, aljannan nan fa Allah ya halitta ta, ya zuba mata kayayyakin jin daɗi a cikinta, ba wai don shi zai more ta ba. Shi kan ba komai bace a wajensa, ai shi mamallakinta ne, baya bukatanta. Dan suwa yayi? Dan mu. Mu suwa? Muminai, waɗanda aka ce mana me? Qad aflahal mu'minun. Muminai sun rabauta, sun ci nasara, sun tsira, sun ji daɗin su. Sai aka jero sifofinsu, mun karanta a baya. Allah ka sa mu sifanta da waɗancan sifofi masu albarka. Saboda haka don su aka yi gidan aljanna, Allah ka sa mu ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce a wannan rana, ya ci gaba da cewa:
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
To ‘yan uwa musulmi, babu abin tsoro, abin tashin hankali kamar tsayuwar tashin alkiyama. Kun ga mutuwa, mutum baya mutuwa a matsayin jahili. Duk wanda ya mutu, kafin ransa ya bar jikinsa ya san ina za shi. Allah ka shigar da mu gidan aljanna. Hakanan kwanciyar da mutum zai yi a cikin kabari ya isa ya nuna wa mutum cewa ina ne makomansa, ina za shi. Hakanan a yi busa, waɗanda suka mutu kowa ya tashi. A tashi, a lokacin tashin wanda bai tashi cikin firgici ba, cikin hauragiya ba, shine mutumin kirki. Allah ka samu na daga cikinsu. Shi ma yana tabbatar maka inda zaka. A zo a tsaya, ba za a ce wa mutane komai ba. Ga gumi ya kama mutane, wani gumin ya kawo masa iya alolansa, wani iya gwiwansa, wani iya kunkuminsa, Wani iya cibiyansa, wani iya ƙirjinsa, wani iya wuyansa, wani kuma ya masa linzami iya bakinsa. Gumi, yan uwa musulmi. Amma mutanen kirki, bayin Allah na ƙwarai, suna cikin inuwar Allah wadda a ranar babu wata inuwa sai wannan inuwa. Sai dai su rinka hanga kawai ana yi, baya damuwa. Ba gashi muna karantawa Alkur'ani ba cewa Allah zai tsaga sama, za ta kekkece, mala'iku su sauko? To ai kaga kafin lokacin an sanar da kai a me? A littafin Allah. Amma wanda yake kafiri, makiyin Allah, wanda bai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alkur'ani ba, ya san wannan? Ko ya sani, yayi imani da shi? Bai imani da shi ba. Dan haka kai abun sai kaga kawai kaman hoto ake sa maka. Ai tun a duniya ma an karantar da kai ga abin da zai faru, kuma ka mutu da imani. Me na damuwa? Ba firgici, ba damuwa. Allah ka samu dace. Saboda haka Allah ya ce yawma tashaqqaqu
تشقق السماء.
Tashaqqaqu sama'u bil ghamami, ranar da ainihin sama take kekkecewa, kaga ainihin wato girgije yana kekkecewa, yana rarrabewa, sama tana budewa, an lagama, daga ainihin wato giragizai, linuzulin rabb bila kaif, dan saukan Ubangiji ba tare da an gaya maka ta yaya ba, ko kuma yadda mala'iku za su sauko sahu-sahu, gungu-gungu, jama'a jama'ar mala'iku. Ku duba, mala'ika ɗaya da fuka-fiki ɗaya zai tallafi duniyar nan tun daga sama ya kifar da ita. Kuma mala'ika aƙalla akwai waɗanda yake da fuka-fukan nan sai Allah kawai ya san yawansu. To sai aka ce a ranan ba mala'ika ɗaya ba, ba mala'iku biyu ba, sahu-sahun mala'iku. Allah ya ce wani menene wani
ونزل الملائكة.
Wani zulal mala'ikatu tanzila. Mala'iku za su yi ta saukowa gungu-gungu, na farko, na biyu, na uku, na kaza, iyakacin yadda Allah ya ga dama su sauka. To ka ga mala'ika ɗaya kawai a duniya, ga abin da zai iya yi wa duniya. To a ranar ba mala'ika ɗaya ba ne, mala'iku ne tari-tari za su sauko. Don Allah, a ranar kafin a shiga da ɗan wuta wuta, ai ya san ba sauƙi. Ganin waɗannan mala'ikun kawai ya san babu sauƙi a tare da shi, da ya mutu ba imani. Allah ka tsare mu. Allah ya ce a wannan rana al-mulku.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce almulku yawma idin lil haqq lirrahman. A wannan rana ta tashin alkiyama, gaba ɗaya wani matsayi da jagoranci da mulki gaba ɗaya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake mai rahama, mai yawan albarkoki. Wa kana yawman alal kafirina asira. Kuma wannan yini na alkiyama ya kasance game da kafirai mai tsanani ne ƙwarai da gaske, mai wahala ne. Akwai wahala, akwai matsala, akwai tsanani a cikinsa ga suwa? Ga kafirai, amma ban da muminai. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk wanda ka gan shi yake wahala a duniya, ya yadda da abin da Allah ya aza masa na rayuwa, bai canza masa imaninsa ba, bai yi butulcewa Allah ba, ya mutu yana mumini mai imani, duk wahalar da za a sha a ran tashin alkiyama banda shi a ciki, sai dai ga ana yi. Allah ka tsare mu. Amma duk wanda ya rayu cikin duniya, ga dukiya, ga matsayi, ga faɗa a ji, ga duk abin da ɗan adam yake da buƙata Allah ya bashi, amma bai da imani, to shi a ranar yana cikin baƙin ciki, yana cikin kunci, yana cikin wahala, yana cikin damuwa. Saboda haka yan uwa musulmi, babu abin da ya fi imani. Allah ka taimake mu da imani ingantacce. Allah ya ci gaba da cewa:
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Na'am.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Allahu akbar.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
To, a wannan rana ta tashin alkiyama, 'yan uwa musulmi, wallahi duk abin da ka aikata ko kuka haɗu kuka aikata kai da wani ko da wata, in dai ya zama na hanya ce ta barin hanyar Allah, to a lokacin kowa yana baƙin ciki da ɗan uwansa, yana nadamar abin da ya aikata, nadamar da ba ta yi masa amfani ba. To shine Allah ke gaya mana wa yawma ya'addu zalimi ala yadayhi, ranar da ainihin azzalumi, shine kafiri wanda bai bi Allah ba har ya mutu akan sabon Allah madaukakin sarki, kamar ainihin wato Uqba bin Abi Mu'ayt da sauran masu hali irin nasa, ranar tashin alkiyama Allah yake gaya mana cewa zai ainihin wato yi cizo akan yatsarsa, zai ciji yatsansa, yana taunan yatsansa, yana kaitonsa, yana ya bakin cikinsa, ya halakarsa. Allah ya ce ya ƙulu, zai rinka faɗin cewa ya laitani, ya kaitona, ina ma da a ce ittakhastu ma'ar rasuli sabila, da na riƙe ainihin wato tafarkin ƙwarai tare da manzo, da na yi imani da annabi, da ban cutar da annabi ba, da ban cutar da muminai ba, ina ma da a ce na bi hanyar annabi da mutanen kirki. Yana cizon yatsansa a taron tashin alkiyama. Zai dawo ne? Za a dawo da shi don ya gyara? Ba zai yiwu ba. Wannan yana gwada mana kenan cewa, ‘yan uwa musulmi, nadama ba za ta yi amfani ga wanda ya yi ta ba a lahira. Nadama tana amfani ne a duniya idan mutum yana da lokaci. Idan ka ɓata sai ka yi nadama ka gyara, amma in ka bari nadama ka ta kai maka gobe kiyama, to ka yi asara da ba ta gyaruwa. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Saboda haka zai ce ya wailata, ya kai tona, eh, laitani lam attakhiz fulanan khalila, kai tona da na riƙi wani ya zamo abokina, masoyina.
Lam
Yan uwa musulmi, akwai magana a nan. Wallahi duk wanda aboki ya halakar da shi ya halaka, da shi da abokin duk wuta za su shiga. Duk wacce kawa ta batar da ita, ta ziga ta, da ita da kawar duk halaka za su yi su shiga wuta. Allah ya sauwaƙe. Kaga kenan a sai aboki yana iya halakar da aboki, ƙawa tana iya halakar da ƙawarta, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum yana kan addinin abokinsa, masoyinsa. Ma'ana idan kai mutumin ƙwarai ne, idan ana so a gane waye kai, ko da ba a san ka ba, a binciki su waye abokanka. Idan ana so a gane mace ta ƙwarai, ba sai ka tsaya kana ɓata kanka lokaci ba. Bayan ka gano gidansu, to kuma ka gano su waye ƙawayenta, ya ishe ka kawai amsa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kada mu yadda mu zauna tare da abokan banza, kada mu yadda mu zauna tare da ƙawayen banza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifanta mana abokan ƙwarai kamar mai sai da turare ne abokin ƙwarai yake. Idan ka zauna da mai sai da turare, ko ka saya ai za ka ji kamshi, ko ya san maka ai za ka ji kanshi, ko kuma ma wani ya zo saya sai kanshi ya buge ka, ai ka ji daɗi. To haka abokin ƙwarai yake. Amma abokin banza fa kamar mai zama ne kusa da daɗi ne wannan? Ba daɗi ba ne. Saboda haka zama da abokin ƙwarai yana ƙara sa mutum ya zamo na ƙwarai. Ku duba da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ya ce ku ji tsoron Allah. Bayan kun ji tsoron Allah, tsoron Allah ku ya kai matuƙa shine kasance tare da masu gaskiya. Idan kuma kana shakka kace kai ba za ka rabu da abokan banza ba, yanzu misali kana tare da mashaya ko kana tare da wasu masu babban laifi, masu aikata mugun laifi, sai ka je can ka zauna, su suna aikata laifinsu a gefe, amma shigar ku iri ɗaya, kamannin ku iri ɗaya, don Allah idan aka zo kame za a ƙyale ka? Duk da kai za a haɗa? Ko dai ka fita sai ka sha wahala, sai an dake ka ka wahala, in kana da rabo ka fita. Amma idan aka zo misali a cikin masallacin nan gaba ɗaya da waje da duk inda sautin nan yake kaiwa, mutane suna jin karatun nan, sai Allah ya yi nufin cewa duka mai gafarta mana, da mai karatun, da wanda yake jin karatun, da mai barci, da wanda ya zo don Allah, ko da yana bayan gida ne, duk gafara sai ta shafe mu gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Saboda haka zama da mutanen kirki abu ne mai muhimmanci. Ya ku matasa, duk abin da za ku yi a rayuwa, kar ku ɓata tarihinku. Ku yi ƙoƙarin zama da abokan kirki. Duk dattawan da kuka gani a nan, wallahi duk wanda kaga Allah ya sa masa son addini, insha Allah bai yi ƙuruciyan banza ba. Tun tashinsa, kai ko da ma wato yana aikata aikin laifi, to sai Allah maɗaukin sarki ya zo ya gyara masa al'amarinsa, ƙarshensa za ta yi kyau da izinin Allah. Amma wallahi in ka zauna da masu laifi, ka yadda da wannan abun, zai cutar da kai. Akwai wani bawan Allah, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka shirye shi. Wata rana suna tafiya da abokinsa, sai sallar la'asar ta kama su. Da sallar la'asar ta kama su, lokacin sallah yayi, sai abokin ya ce masa, "Wane, mu je mu yi sallar la'asar." Sai ce shi ba zai sallah ba, domin ya san ko ya mutu wuta zai shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai abokin ya ɗauki buta ya je don ya kama ruwa ya zo ya alola. Sai shi wannan ɗin ya bi abokin inda abokin ya tsuguna yana fitsari, shi kuma sai ya tsilla masa fitsari a jikinsa. Bai fai sallan ba, ga wani ya je zai sallan, ya je zai tsarki, shi kuma ya bishe masa fitsari a jiki. Ɗan musulmi fa. Abokin bai ce masa komai ba, sai ya ɗebi ruwa ya wanke duk inda ya masa fitsarin nan a jikinsa. Sai ya kama hanya ya dawo ya alolansa ya yi sallansa. Suka ci gaba da tafiya. To ƙarshe ƙarshe ina tabbatar muku, shi wanda ya yi wannan aiki ya haukace yanzu, wallahi ya haukace. Bai gaba ɗaya. To me kake zato? Bai mutu, wato bai haukace akan tafarkin Allah ba. Me kuke zato idan haukan nan bai warke ba ya zarce ya mutu?
Cikin bala'i.
Allah ya sauwake. Kaga ƙuruciya, sai ya zamana duk abin da yake sha ya daina shaye-shaye. Masallacin ƙofar gida unguwarsu ma ya dawo shi ke kiran sallah a masallacin. Sai ya koma makaranta irin makarantarmu na allo na gida. Magidaci ne fa da matansa biyu a lokacin da na sani da 'ya'yansa. Sai ya koma yana ɗaukan karatu alif an baki wauzal, ya fara daga farko. Wallahi abin mamaki, sai ga ciwo ya kama shi, a sai ciwon ajali ne. Yana kwance a asibiti. Idan ka je gaishe shi, ba zai iya magana da kai na minti 1 ba sai ya saki hanya. Amma in ya fara addu'a da salati, yadda ka san yana karantawa, ko kuskure baya yi. To ƙarshe da kalmar shahada ya mutu. Don Allah ‘yan uwa musulmi, zama da abokin banza ya dace da mu? In dai har mu ba za mu yi masa wa'azi ya zo inda muke ba, ya gyaru ba, to mu kar ya kai mu inda za shi. To shine Allah yake ba mu labari yanayin halin da mutanen da suka riƙi abokan banza suka bi nasu za su batar da su kuma su yi ɗan da na sani. A wannan lokaci zai yi ainihin kaitonsa cewa don me bai riƙi ainihin hanya ta ƙwarai da annabi ba da kuma ainihin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai rinka cewa laqad adallani an dhikri, gashi yau wani da na riƙa ya zamo abokina, ya kai ni ya baro ni, ya ainihin batar da ni daga hanya ta ƙwarai, hanyar tauhidi da hanyar da'a ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba da izja'ani, bayan wa'azi ya zo mini, bayan karantarwa ta zo mini, bayan an yi mun gargaɗi kada in riƙe shi, kada in yi kawa da ita, kada in yi aboki da shi, yau gashi ya batar da ni, ya dulmuyar da ni, gashi ba za a dawo da mu duniya ba, abin da muka aikata kuma shi kenan, sai halaka, sai cizon yatsa, sai kururuwa, sai shiga cikin azabar Allah. Allah ka tsare mu.
Allah ya ce wa kana shaytanu, shaytan kuma shaytan ya kasance lil insani, ga ainihin mutum, khazula, mai yawan tabarwa ne. Shaytan yana batar da kai. Ba ana nufin shaidani kawai wanda baka ganin sa da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya kauce ya bar gurin ba. Shaidanin aboki shi ma shaidan ne, mai yawan batarwa ne. Zuciya tana iya zamowa shaidan mai yawan tabarwa ce. Ya Allah, kar ka sa abokan zaman mu su batar da mu.
Amin.
Ya Allah, kar ka sa zukatan mu su karkatar da mu, su batar da mu.
Amin.
Ya Allah, ka sa mu rinjayi duk wanda muke tare da shi wanda ba na ƙwarai bai dawo kan hanyar ƙwarai, domin me? Mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya ci gaba da cewa:
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Dukkan annabawan Allah madaukakin sarki sukan gamu da jarrabawa iri daban-daban. Su zo su yi ta wa'azi, ga su mutanen kirki ne, zaɓaɓɓu daga Allah, masu kyakkyawan tarihi. Su zo suna karantar da mutane saƙon Allah, suna ta yi musu wa'azi, suna fatan mutanen nan su shirya don kasu su mutu cikin fushin Allah. Amma ina, sai an jarrabe su. Kaga wadda kake so ya gane baya ganewa. Kaga wadda kake ƙauna, ina ma da a ce an gudu tare an tsira tare, ina, shi zai fara izgili ma da ainihin batanci ga abin da ka zo da shi na gaskiya. Allah ya ce wa qalar rasulu, kuma manzo yake cewa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, lallai mutane na, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riƙe wannan littafi na alqur'ani abin kauracewa. Ai wato ma'ana ana karanta musu suna kawar da kai, suna gudu, ba sa so ma su zo kusa da inda ake karantar da alqur'ani, ba sa so ma su zo su ji wa'azi. Ana musu wa'azi suna gudu, ana wa'azi suna ƙin ji. Sun ɗauka cewa ai mai wa'azi dan bai da aikin yi ne. Wa'azin kuma ana yi ne ma waɗanda su ba san ma rayuwa ba, ba san duniya ba. Ko sa akwai wanda suka ɗauki haka ko? Wai shi yayi karatu, da ka fara magana shi a ganinsa gaba ɗaya sai taking floor ɗin, baya so kai kace komai. Wai a ganinsa kafin ma ka sani ko kuma kafin ka faɗa ya san abin da kake so ka faɗa. Bai fa san Allah ba fa, bai fa san addini ba fa. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce wa kazalika, kamar haka nan ne dai, ai kama ja'alna.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Na'am.
وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kazalika, kamar haka nan ne dai, wato ma'ana kamar da muka sanya su Abu Jahal da kuma duk wasu masu adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu kin wa'azi har zuwa ran tashin alkiyama. Ja'alna li kulli nabiyyin, muka sanya wa kowane annabi qablaka, kafin kai ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aduwan, makiya wanda suke gaba da kiran da annabin yake yi, minal mujrimina, daga cikin mujrimai, ayil mushrikina, su ne mushrikai cikin mutanensa. Kowane annabi da irin mutanensa. Annabi Musa ya yi fama da Fir'auna da Hamana ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai irin su Abu Lahab da su Abu Jahal. Sa'annan duk lokacin da ake wa'azin tauhidi akwai jikokinsu su ma a cikin gaba da ƙiyayya da kuma nisantar wa'azin, kamar yadda shi ma mai wa'azin yake koyi da annabawa magabata. Saboda haka Allah ya ce wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira, kuma Ubangijinka ya isa ya zamo ainihin wato mai shiryarwa, ai hafizan, mai kiyayewa, kuma ainihin mai taimako, wato ma'ana mai hana abinda duk wani masharranci yake nufin ya afka maka da shi don cutarwa ko kuma don daƙile kiran da Allah ya aiko ka ka kira mutane akan shi ta hanyar Alkur'ani mai girma. Saboda haka Allah shine mai taimako, Allah shine mai ainihin ba da ƙarfi da ƙarfafawa don da'awar Alkur'ani da musulunci ya ci gaba. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Saboda haka 'yan uwa musulmi, ya zama wajibi mu kiyaye dokokin Allah. Komawa ga Allah ba kawai abinda mutum zai je ya tarar gwargwadon abin da ya aikata shine ya kamata ya lura da shi. Allah ka nufe mu da aikata alkhairi.
Amin.
Allah ka nuna mana alkhairi.
Amin.
Allah ka sa mu dace da alkhairi.
Amin.
Anan ya kamata mu dakata. Abinda mu yi ƙoƙarin amfani da daman da suka rage mana na kwanakin Ramadan, mu zamo masu ciyar da abinci ga waɗanda ba su da shi. Kamar yadda na sha faɗi, Ba sai ka zamo ka samu naira miliyan 1 ko naira 100,000 kaza ko naira 10,000 kaza kafin ka shiga aljanna ba. Wallahi da naira 500 ɗinka, in Allah ya ga dama, sai ka shiga aljanna. Allah ya san abin da kake da shi kenan. Ka daure a cikin 500 ɗin, sai ka ɗauki naira 200 ka yi sadaka da shi fi sabilillahi don neman yarda Allah a cikin watan Ramadana, kuma ka yi da kyakkyawar manufa. Ko kuma ka ɗauki a cikin naira 500 ɗinka ka sayi jakar pure water, ka shayar da bayin Allah ruwa mai sanyi fi sabilillahi don neman yarda Allah, kuma suna azumi. Ko kuma ka ɗauki wayarka ka duba ka ga abin da ya rage a cikin kuɗin da ke wayanka bai wuce naira 300 ba, sai ka tuna cewa akwai 'yar uwan mahaifinka, tun da mahaifinka ya rasu, ko kuma kun daɗe ba ku gaisa da ita ba, ko 'yar uwan mahaifiyanka, ko ɗan uwan mahaifinka, ko ɗan uwan mahaifiyarka, ko kuma wata kakarka, ko dai wani danginka a nesa. Sai ka ɗauki wayan nan, watakila tsohuwa ce ko tsoho ne, shi ma bai da wayan, amma kana da lamban na kusa da shi, ko 'yan uwa ko jikoki da makamantansu. Sai ka buga wayar: "Wane, wane, kuna lafiya?" "Lafiya kalau." "Yaya su wane ko wacce?" "A lafiya kalau suke." "Da Allah kai musu waya mu gaisa da su." A cikin azumin nan, a cikin waɗannan kwanaki 10n ƙarshe, kana yi ne don Allah, don neman yarda Allah. Aka kai musu waya, abinda za su fara cewa: "Wane ne? Eh, wane ɗan wane, Allah ya ji kan wane, Allah ya maka albarka." Ka ci moriya biyu. Babanka ya mutu ko mahaifiyarka ta mutu, gashi kai ka jawo aka yi musu addu'a cewa Allah ya ji kansu. Wanda suka yi musu addu'an nan baka san tsakaninsu da Allah ba, tana yiwuwa daga yin wannan addu'ar Allah ya karɓa kuma ya ji kansu. Wa ya jawo musu jin kai? Kai ɗansu. Da naira nawa? Da kuɗin da bai wuce naira 300 ba. Ka jawa kanka albarka. An ce Allah ya ji kan iyayenka, kai an ce Allah shi ma albarka. To wani in ya ce ma Allah shi maka albarka, albarkar ba za ta tsaya a kanka ba, sai ta tsirga har 'ya'yanka, har jikokinka, har zuriyarka. Da naira nawa ka samu wannan albarka? Da kuɗin da ba su wuce naira 300 ba. Yan uwa musulmi, muna ji sai mun zama billionaires ne kafin mu shiga aljanna? Sai mun zama millionaires ne kafin mu shiga aljanna? Wallahi akwai hanyoyi daban-daban da za mu yi abu don Allah, komai kankantan shi. Abin da ake nema, Allah ya karɓi abin kawai, Allah ya yarda da abin kawai, an gama. To don Allah kada mu sake waɗannan kwanakin 10n ƙarshe na Ramadan su wuce ba tare da mun yi abin da aka gafarta mana ba. Ga bayin Allah, kamar da na yi faɗaɗa zuwa lokacin sallan Juma'a, wasu marayu ne, watakila mahaifinsu ya mutu ya bar musu dukiya. Ba kuɗi ne bukatansu ba, ba abinci ne bukatansu ba, amma meye bukatansu? Suna bukatan makwabta da al'ummar Annabi da abokan mahaifinsu su rinka zuwa suna tara su, su yi musu nasiha. Abin da suke bukata kenan. Wallahi duk wanda yake haka ma 'ya'yan wani, shi ma Allah ba zai tozarta bayansa ba ko bayan bayana. Akwai hanyoyi da yawa. Mace ce ke kawai kika ga bayin Allah ba su tambaye ki ba, ba su roƙe ki ba, kika sai fiye wata ki ce a kai ma wane da wane da wane, ko ki ba ma wanda ma baki sani ba. Da wannan kyautar da kika yi, a zuciyarki kin yi ne don Allah ya biya miki wata buƙatar ki, ba tare da kin gaya wa kowa ba. Insha Allah sai kin dace, insha Allah sai mun dace. Allah ka datar da mu. Haka nan uwa uba, mu yi ta ƙoƙarin ganin mun nemi daren Lailatul Qadari. Kamar yadda muka faɗi, ana nema ne a ainihin wato 21 ga wata, wato ma'ana daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko 29. Mutum ya zage. Kuma mata ko da ba sa sallah, suna al'ada, ba zai hana su neman dacewa da daren Lailatul Qadari ba. Idan suka tashi suka zauna suna lazimin su, wato ma'ana suna istighfari ko suna hailala ko suna karatun Alkur'ani ba tare da sun ɗauki Alkur'anin ba, Abin da suka haddace, ko qul huwallahu suka haddace, su yi ta karantawa, su yi ta karantawa, su yi ta karantawa. Suna zaune, gashi dai ba su da tsarki, amma suna haƙaito bukatunsu cewa, "Ya Allah, ka san halin da nake ciki. Allah, ka san bukatata. Allah, ka yi mun kaza. Mijina, Allah, ka yi mishi kaza. Mahaifina, Allah, ka yi mishi kaza. Ƴan uwana, Allah, ka yi musu kaza na alkhairi. Ƴaƴana, Allah, ka yi musu kaza." Wallahi in kina yin haka, ko baki da tsarki, kika dace a lokacin da kike addu'an nan, lokacin ne Lailatul Qadari, ke ma kin jefa kin tafe insha Allah. Allah ka datar da mu. Saboda haka yanzu ba lokacin bacci ba ne, ba lokacin wasa ba ne, lokaci ne na gwagwarmaya, na neman yarda Allah, na shan ɗamara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a waɗannan kwanaki yana ƙara tsanantawa wajen tashi da ayyuka na alkhairi, yana yawan kyauta sallallahu alaihi wasallam. Har aka misalta kyautan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar iska ce take ɗebo abubuwa na alkhairi, ta kai nan, ta ba ma wannan, ta watsa can, ta kai nan. Annabi abin da yake yi kenan, kyauta kawai, ya ba da abinci, ya ba da tufafi, ya ba da duk abin da ake da buƙata. Duk abin da ya samu baya barin shi, kawai kyautarwa yake yi. Mu ma tun da muna neman dacewa, Allah ka nufe mu da yin irin abin da magabata suka yi na ƙwarai. Kuma Allah, in mun yi, ka karɓa mana, kuma Allah ka sa mu dace. Uwa uba, yan uwa musulmi, kada mu mance da ƙasar mu Najeriya. Masu neman kawo mana husuma ta hanyar hada wato kabilanci ko kira ai kabilanci, kada Allah ya ba su nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa duk wanda ya kira da a zo a yi kabilanci bai tare da mu. Duk wanda ya faɗa akan kabilarsa bai tare da mu. Duk wanda aka kashe shi kuma akan kabilanci bai tare da mu. In ji wa? In ji bakin da baya karya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah ya gaya mana cewa ya sanya mu ne kabilu daban-daban, dangi daban-daban, zuriya daban-daban, haula daban-daban, ba don komai ba, don wannan ya gane ɗan uwansa, wannan ya gane ɗan uwansa. Amma babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi tsoron Allah a cikinmu. Saboda haka da'awar da ake yi na haɗa ƙabila kaza cewa ita ce kawai tsantsa ba gaskiya ba ne. Akwai wata magana a ƙasa, in ma bata bayyana ba, nan gaba za ta bayyana. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da jihar Adamawa lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah, muna roƙonka, zaɓen da za a yi, ka ba mu shugabanni na gari. Kuma kaga wannan ma ai dama ce. Ai ina ji kafin azumi mai zuwa an yi zaɓe ko? Tun daga zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu da kansiloli da sauransu ko? To tun da za a yi zaɓen kafin azumi mai zuwa ne, to ya ku 'yan siyasa, ai gagara ɓasa. In kana son samun dace daga Allah, yi wa Allah aikinsa, ka yi alkhairi wa bayin Allah, sai Allah ya baka abin da kake nema. Kuma mu roki Allah, Allah ka ba mu na ƙwarai. Muna fata matan da ba su da mazaje, Allah ka ba su na ƙwarai. Mazajen da suke da mata suke bukatan ƙari, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda ba su da matan, Allah ka ba su na ƙwarai. In ka ba mu gaba ɗaya, Allah ka ba mu ikon riƙe su da amana da adalci, kuma ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu da abinci na halal cikin sauƙi. Su kuma matan namu da dukkan iyalanmu, Allah ka kai wa kowa arzikinta a cikin ɗakinta. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan rana, kuma muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka malam da alkhairi, shi da alaramma. Waɗannan ayoyi da ke cikin wannan sura da malam ya karanta da mu tare da jawabai masu fa'idantarwa, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Bayan haka, wannan rana ce wacce kwamitin ta tsara za a nemi taimako saboda wannan aiki da yake gudana da kuma sauran aikace-aikace daban-daban na musulunci wanda yake ana gudanarwa ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatis Sunna, National Headquarter Jos. Saboda haka 'yan kwamitin tafsiri da 'yan agaji sai a zaga cikin masallaci da wajen masallaci a karɓi wannan taimako fi sabilillahi, da fatan Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta. Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Babban bukatunmu, Allah, shine ka tsayartar da mu daga azabarka ta wuta, ka sanya mu aljannarka ta Firdaus. Malam da yake gabatar mana da darasi a wannan masallaci, Allah ka saka masa da alkhairi. Ba shi kaɗai ba, dukkanin maluma da aka tura su don gabatar da wannan darasi a wannan wata mai albarka, Allah ka lankwanta musu alkhairi. Darsa da suke karantarwa, Ubangiji Allah ka sa a dace da shi, ya Allah.
Ɗalibi da zai jarabawa, ɗan gidan alƙalai, Allah ya ba shi nasara da shi da dukkan masu rubuta jarabawa.
Na'am. Allah, muna roƙonka, Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadri. Allah, muna roƙon karɓa mana ibadunmu. Allah, ka tsare mu da riya, ka hana mu yin aiki haba'an mansura. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana imani, ka karɓi rayuwarmu muna masu imani, ya Allah. Kowa da buƙatunsa na alkhairi, da waɗanda suka ambata da wanda ma ba su ambata ba, Ubangiji Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Akwai wanda za su rubuta jarabawa, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka sanya albarka a ciki, ka ba su nasara wannan jarabawan da za su rubuta, ya Allah. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka tsare mu da kafirci da talauci, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah, muna roƙonka jiƙan shugaban majalisar malamai na Borno da dukkanin wanda muka ainihin rasa a cikin azumi da kafin azumi. Allah ka kai haske kabarinsu, ka yafe musu kurakuransu. Mu da muka rage, Ubangiji Allah, in tamu ta zo, Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka samu mutu muna musulmai masu imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.